Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Yarima Anwar kashi na 27. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda su Yarima Anwar suna kankama da junansu waje guda kenan. Ƙasar gurin ta narke, suka yi ƙasa sai ga su gaban wani ƙaton abu kamar gunki wanda faɗinsa ƙirjinsa ya kai kamar kamu 70, faɗin kafaɗarsa kuma ta kai kamar kamu 50. Yana zaune bisa wata baƙar kujera wanda girmanta ba zai misaltu ba. Sai suka ga ya motsa, suka juya za su gudu, sai suka ga wani irinsa a gabansu. Duk inda suka yi sai su gan shi a gabansu. Suka haƙura suka tsaya a gurin suna kallon ikon Allah. Sai suka ji waccan murya ta Larabci tana cewa, ku yi sujada ga wanda ke gabanku domin neman kuɓuta. Anwar ya fusata ya ce, a wajen wa za a yi sujadar? Ai babu wani wanda ya cancanci a yi masa wannan ibada sai wanda ya halicce mu. Bai yi umarnin a yi wa kowa ba a halittarsa sai shi, balle kai najasa, kuma mu ba mu iya ba. Kai ka fito ka nuna mana yadda ake yi mu gani. Kash, mutuwa ƙarar kwana. Da jin lafazin da Anwar ya yi, sai suka ga wata irin halitta ta fito daga nesa kamar tsauni ya tunkaro su. Yana zuwa dab da inda zai yi wannan sujada, Anwar ya fidda takobi ya sare ƙwaurinsa. Kafin ya ƙarasa ƙasa ya bi shi ya sare masa kai. A nan ne ya ga yana narkewa, daga ƙarshe ya fara hayaƙi, sai gashi ya zama toka. Ya yi mamakin ganin hakan, ya yi tunanin su hallaka wannan sarkin, amma ya tuna idan ya aikata haka kuma bai san yadda za su yi wajen fita daga gidan ba. Saboda haka ya yi sauraron abin da zai faru gare su. Suna tsaye sai suka ga ko ta ina wannan sarkin yana matso su, ya yi musu ƙawanya daga kowace kusurwa. Idan suka haska da sarƙar nan sai su ga shiru babu komai. Daga can nesa sarkin nan ya riƙe wani baƙin maciji da ke kusa da shi ya jeho musu. Kafin ya zo ƙasa Anwar ya raba shi biyu. Kashi na biyu, kashi biyu. Kashi na biyu kuma sai wani zaki ya taso. Kafin ya iso gare shi tuni ya makanta shi, yana zuwa ya raba shi biyu. Ya hangi wani tsuntsu daga irin tsuntsayen nan, kafin ya kai ga tasowa ya sanya kibiya ya harbe shi. Ya fusata ya sanya wata kibiyar ya harba ta zuwa ga sarkin nan. Shi ko ya sa hannu domin ya tare ta. Da shigar kibiyar nan cikin hannunsa sai hannun ya kama da wuta, ya yi wata irin ƙara. Zafin wutar nan yana daɗa ratsa shi. Ya yunƙura zai tashi, ya sake ƙara masa a jikin ɗaya hannun, shi ma ya kama da wuta. Daga nan gidan sai ya fara a zazzala yana tsagewa, ya feso wuta. Anwar ya sanya garkuwan nan ya kare, ya dinga yo musu aman wuta. Sanadiyar wannan wutar Anwar yana ja da baya sai ya ji shi a cikin wani rami wanda babu komai sai tafasasshen ruwa. Ita kuwa tana can tana suna faɗa da waɗansu irin karnuka masu fuka-fukai, wasu kuma suna fitowa daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Duk inda ta haska kafin ta juyo sai ta ga wasu sun taso. Tana cikin wannan hali sai ta ji ya yi salati. Nan da nan ta kai masa ɗauki. Da zuwa ta gan shi a cikin wannan hali, ta sa hannunta ta ɗauko shi ta ajiye shi. A nan ya gaya mata cewa ta yi ƙoƙarin hasken nan ya samu sarkin, in ba ta kashe shi ba to ba za su sami kuɓuta ba. Ta duba ta ga jikinsa duk ya saɓe, ta juya don cika umarninsa. Da zuwanta sai ta ga ya sake yin nisa da ita, amma karnukan nan har ma sun fi na da can yawa. Ta juya zuwa ga Anwar domin ta karɓo takwabi. Da zuwa ta same shi yana numfashi sama-sama. Ta girgiza ya ta ce ya yi mata izinin ɗaukar takwabi, amma babu damar yin magana sai ya yi ƙoƙari ya ɗauka miƙa mata. Da zuwanta duk abin da ta nuna da takwabin sai ya makance. Al'amarin ya yi muni a tare da su. Anwar babu lafiya, gashi ita kuma ta gaji saboda rashin sabo. Nan dai ta yi ƙoƙari ta shiga cikin makafin dabbobin nan, ta dinga saransu tana kashe su har ta isa gurin sarkin nan. Tana zuwa da ta nuna shi da takwabin nan sai ta ji yana wata irin ƙara. Ta tashi bisa iska zuwa gare shi, ta dube shi a daidai wuyansa ta kafta mar sara. Kana ta dawo ta ƙetare gawarwakin dabbobin nan ta koma wajen Anwar. Nan da nan sai wannan gida ya kuma rikirkicewa. Ta yi sauri ta ɗauko shi domin ta fito da shi. Suna zuwa bakin ƙofa sai ta ga wani ƙaton toron giwa a tsaye. Ta sanya takwabin nan ta makanta shi, sannan ta tashi a burbuhinsa ta yi masa karan tsaye a Ta wuce. Suka fito farfajiyar gidan, ta ajiye shi a jikin wata bishiya tana jiran hukuncin Allah. Tana tsaye sai ta ga gidan na yana hayaƙi. Daga bisani sai ta ga wani jaririn biri ya keto bango ya fito, gashi jikinsa kamar ƙayoyi, yana da ƙafafuwa guda shida, akwai ƙaho a kansa kamar na barewa. Sai ta raya a ranta cewa galibin irin waɗannan miyagun azzaluman halittun suna sanya ruhinsu ne a cikin kifi ko tsuntsu ko kuma wata dabbar. Ba zan yi mamaki ba idan ya zama wannan birin shine ruhinsa, amma bari in hallaka shi in gani. Tana ƙare tunaninta sai ta nuna shi da takwabin nan kuma ta kusance shi ta raba shi biyu. Sai ta ji wata irin ƙara da bata taɓa jin irin ta ba a rayuwarta. Ta faɗi ƙasa idonta a rufe. Da ƙarar nan ta wuce, tana buɗe idonta sai ta ga duk fitilun gidan nan sun mutu, gurin ya ƙara baƙi fiye da da can. Sai ta ga gidan nan yana nutsewa cikin ƙasa, dajin kuma yana yin haske. Gidan nan na gama nutsewa sai dajin ya dawo inda yake kamar da can. Ta nemi kayan tsafin nan ta rasa, gurin ya dawo kamar ba a taɓa faɗa a cikinsa ba. Sai ta hangi dokinsa a can nesa, ta je ta kamo shi. Tana tafiya ta tsinci kibiyoyinsu a bisa hanya, ta ɗebo su ta taho da su wajensa. Ta ga bishiyu masu ‘ya'yan itatuwa da daɗaɗa da ƙoramun ruwa yana ta gudana, gurin ya yi sanyi. Ta ciro da duma a jikin dokin, shimfiɗar dokin, ta ɗauki Anwar ta ɗora shi a kai. Daga can nesa sai ta ji wata shewa ana cewa yau an ‘yanta Habharul Mautu, ni'ima ta bayyana, an karya daular Janahiru. Duk da nasarar da suka samu a kan jama'ar nan, sai ta ji kamar wani sabon yaƙin za ta yi ga saboda halin da Anwar yake ciki. Ta duba ta ga jikinsa duk ya saɓe, gashi kuma bata sani ba ma ko mutuwa zai yi. Ta je ta ɗebo ruwa ta shafa masa a fuska kamar yadda ta yi a farko, amma ta ko motsawa bai yi ba. Abin ya tsorata ta, ta kuma fashewa da kuka. Tafiyar nan ta kwana 40 kafin ka fita daga dajin nan. Ta ɗauke shi ta goya shi a cikin fulawoyi, ta fito ta fita ta ɓoye shi a cikin fulawoyi, ta fita cikin ɗan ƙaramin lokaci ta ƙare tafiyar babu ko hutu. Ta tashi sama don ta ga wata alƙarya a kusa, amma ina, bata ga komai ba sai wata wuta a cikin wani daji tana ci. Ta nufi wajen. Da ta je sai ta hangi waɗansu mutane suna ibada, tsofaffi. Ta je musu a siffar mutane, ta yi sallama, suka amsa mata. Suka tambaye ta dalilin da ya sa ta zo nan wurin. Ta ce, na zo ne ina neman taimako a gare ku, wani ɗan uwana ne ya haɗu da tsautsayi ya ƙone da ruwan zafi, duk jikinsa ya ƙone. Mutanen nan ba su tambaye ta yadda aka yi ba, sai suka ɗauko allo suka yi rubutu suka bata, suka ce idan ta je a wanke a yayyafa masa a jikinsa zai samu sauƙi. Cikin yardar Allah ta karɓa ta yi godiya. Sannan ta tambaye su ko suna da wata buƙata. Suka ce mu buƙatar mu ɗaya ce, yanzu ba mu da abincin da za mu ci. Ta ce to su ɗan saurare ta ta je ta dawo. Ta tafi, tana tafiya sai ɗaya daga cikinsu ya biyo ta a baya. Daga shiga cikin wata inuwar bishiya mai duhu sai ya neme ta ya rasa. Tsoro ya kama shi, ya dawo zuwa ga 'yan uwansa ya ba su labari, suka yi mamaki. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a Yarima Anwar kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.